Damuwa ta kashi na 61. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah da gani Hajiya zubin ku na gano ba rayuwar gidan wahala kuka bi, domin ban jin Garba koken zai arzikin da iyalan shi za su samu abin kyawun kallo tamkar yadda kuke a gabana yanzu. Saboda fasadin sa kaɗai ya isa ya hana abin hannun shi albarka. Tabbas haka ne Hajiya. Amma ya aka kika san na auri Garba a halin baki sake zuwa gare ni ba? Huraira, na saka masu kawo min rahotanni akan duk rayuwar da kike ciki. Kullum labari ya zo min kuka nake na sha kuka nake sha na tausayin izayar da Sahali ke gana miki. Na sha fitowa zan zo wurinki sai in tuna tijarar da samarin garin suka aikata min. Na dawo gida na yi ni kuka, ga ciki na wahalar da ni. Domin ina dawowa na samu na soma laulai, tunani na duk yadda nake sha ce bai sake ni ba, ashe rabon samun sanyin idaniya ne a makale a jikina. Lokacin da na samu labarin kina da ciki, ni kuma na haifi Jabir, sannan baban shi bai da lafiya, hankali na baya kwance. Amma da sai na zo komai zai faru sai dai ya faru, sannan na yi ƙudurin yi miki aike. Sai mai kawo min rahoton halin da yake ciki ya koma mahaifar shi Zaria. Daga nan na daina jin komai daga da ya shafe ki har zuwa sanda na rasa mijina na dawo Kano cikin dangina. Bayan hankali na ya kwanta na turo ɗan sako takanas tun daga Kano zuwa Sokoto don a duba min halin da kike ciki. Aka damu da labarin auren ki ya mutu, kin koma Okene. A nan ne na tafi ganin ki na samu kun koma Kwara. Ban san ta yadda zan doshi Kwara ba saboda makwabta Abdulgani sun hana ni adireshin sa tare da lambar wayar da zan tambayi inda yake a Kwara, saboda tunanin su cutar da shi zan yi. Cike da bakin ciki na dawo Kano na cigaba da rayuwa tare da ɗana Jabir, amma wallahi Huraira kina raina. Na kasa manta da ke, ina kuma miki addu'a samun kariyar Ubangiji. Ban jima da soma ciwon kafa ba shine Jafar ya matsa na taho ganin likita, daga nan mu yi aikin haji. Kin ji labarin bayan rabuwar mu Huraira. Na gode Hajiya Mama da wannan ƙauna da Allah ya raya miki zuri'a da samun lafiya mai inganci. Amin. Muka amsa tare da Hajiya Mama wacce take ta kallo na tana murmushi. Labarin rayuwar da mama ta fuskanta ta bata, duk da tana da labarin wani, amma labarin ya taɓa zuciyarta inda ta soma kuka. Ina taya ta domin ba na son tuno wahalar da mama ta sha hannun danginta. Ki haƙuri Huraira, bayan wuya sai daɗi, gashi nan kina cikin shi. Allah ya shirya masa zuri'a, Allah ya shirya masa, Allah ya shirya marasa zumunci. Amin Hajiya. Nan mata ina jan hanci. Ta kalle ni cikin faɗaɗa murmushinta sannan ta ce, Huraira, Hadiza ce kaɗai ɗiyarki ko tana da 'yan uwa? Eh Hajiya, ita kaɗai ce ta rayu, 'yan uwanta biyu sun rasu. Kallon mama ne ta ɗaure fuska cikin girgiza min kai sai na murmusa. Uwata, daga yau na gama sanar da kowa yadda na sami ki ko waye kuwa. Ke jini na ce, ban kuma yadda ki musanta hakan. Duk in na ambata in dai kin amince nono na yana yawo a jikinki. Allah sarki, ashe kin gado ni a wabi. Maganar Hajiya in nan ya dawo da ni tunanin kalamin mama da ta ambata min ana gobe za mu tashi zuwa Saudiya. Murmushi mai sauti mama ta. Hajiya ta miƙo min hannu na tafi na kama tare da mannuwa a jikinta. Ta shafi fuska na ta ce, baki aure ba ko? Kai da motsa ta sake murmusa ta kai bakinta kunne na. Zaki auri kawun mamanki Jabir? Da sauri na kalle ta ta gyaɗa min kai sai na sunkuyar da nawa. Ta sake janyo ni ta rungume tana ci gaba da cewa, kada ki damu, ban bawa Hadiza nono ba. Da akwai aure a tsakaninku, haka rashin tazarar shekarunku shi ma ba komai ba ne ba, yana da hankalin manya da sanin abin da yake. Ya kammala karatun shi tare da aiki mai tsoka domin yana jagorantar ragama kamfanin ƙanina da Allah ya nufe shi da rashin haihuwa. Matan shi uku amma ba wacce ta taɓa ko ɓari. Ga dukiya Allah ya hore masa amma ba magaji. Akan haka ya riƙe Jafar tamkar magajin shi. Kin ga zai iya baki kulawa sama da wanda kike burin samu. Lamona ina jin rashin jin daɗin bayaninta na magana arziki saboda ni ba na son ana nuna kuɗi shi ke samar da jin daɗin rayuwa sama da kiyaye dokokin Allah. Huraira, na ga iri ina so da fatan za a bani. Hajiya mama, uwa ta zurfin ciki gare ta amma kin ganta nan muna komawa bikin aurenta za a yi. Kai masha Allah, ashe amarya ce zaune gaba na ban sani ba. Sake noƙe kai ne ina godiya ga mama saboda ban shirya auren wanda yake sana'a ba. A tare da Hajiya muka yi yinin cikin farin ciki, ita ta sanya Jabir ya nemo mama tuwo miyar yauƙi da ta matsa tana son ci. Kuma a nan Hajiya mama ta tona tambayar da mama ta ki amsa min, wato na kusa samun ƙani ko ƙanwa. Na yi murna tamkar in goya mama, na yi ta zagayen harami da ita. Tamkar in goya mama in ta zagayen harami da ita. Mun ba juna lambobin waya ni da Jabir tare da adireshi. Da muka koma masaukin mu kwana ne nafila akan Allah ya sauƙi mama lafiya tare da bawa abin da za ta haifa kariya daga sharrin mutum da aljan. Kafin lokacin dawowar mu yanzu ƙofar laulayi ya buɗe mama. Abokan tafiyar mu tsananta suka sanya ta a gaba da tsokana wai ta samu tsarabar Saudi. Bata iya kare kanta ba saboda kunya, ganin haka sai suka ƙara kai mun takura ta domin ko ni ba ta son muna haɗa idanu, lamarin da ya riƙa bani dariya kenan.
Sai duk in suna mata iya shege sai na bar wurin. Mun riga sajiya mama dawowa gida, har lokacin jikin mama sai godiyan Allah. Shi yasa muka zauna a Kwara har sai da muka amshi kayan mu duka tare da samun ƙarfin jikin mama, sannan yayi alamin ya dawo da mu bisa rakiyar su Sauda. Kwanan su 3 suka koma saboda gabatarwar kwanakin bikin su. Dawowar mu kowa ya fahimci halin da mama ke ciki na samun karuwa. Ai sai sabon murna ya balle, musamman a fannin baba da ya riƙa bata kulawa. Ba kunya idanuna, sai ni ce kunya ke kama duk in ya rungume ta ne mata sannu. Ko zama yana bata abinci a baki tamkar wasu yara sabon aure. Sosai nake shiga mamakin kyawun halin baba da ya ɓoye sai yanzu yake fitarwa. Shi sa duk in na gan shi nakan shigo da na shigo na gasar da shi nake barin ɗakin na koma na tare da Hajiya Karama. In yi ta mata hira inda zan rinka sanar da ita farin cikin da nake ciki tare da zumuɗin zuwan ranar haihuwar mama da kuma irin tanadin kulawa da zan ba duk abin da ta haifa. Yarinyar ta bangala dariya tana son maimaita abin da nake ambata, amma ba ta iyawa sai dai gwaranci. Hakan sai kuma jefa ni cikin farin ciki. Idan ƙawayena sun shigo su yi ta min dariya ganin yadda na dage ina hira da yarinya ƙarama. A gaskiya kwanakin da suka biyo baya na ji ƙaunar baba matuƙa a sanadin ba mama na lokacin shi baki ɗaya da yake, domin sai ya kwana yayi ni a tare da ita. Ni dai na kai musu abinci kuma alhamdulillah ta samu lafiya sosai, saboda yanzu ciki ya shiga wata na 4. Laulayi ya ragu sai abin da ba a rasa ba. A yin bikin su Sauda ta tare a inda mijinta yake aiki, wato Lagos. Lamarin uncle dai ban sake jin ya suke ciki ba da matar shi Fanta ba, saboda har lokacin ban haɗu da kowa cikin su ba. Haka ban kira su ba, su ma ba su kira ni ba. Ban san wani da ake toya ba. Ranar wata Juma'a bayan an sako masallaci na sami kiran kawo Habibu. Ina ɗauka sai jini ya kira ni da amarya tare da yi min murnar shiga matakin cikar kamala. Na shiga ruɗani na rufe sa da tambayoyi, ya soma kwasar dariya ya ƙi min gamsasshiyar bayani. Jin na dame shi da magiya sai ya kashe wayar. Na fito da gudu na ci karo da Fanta zaune gefen mama a baranda tana matsa mata ƙafa da suka soma kumbura. Sai magana suke a hankali. Na ja da baya muka zuba juna ido. Na murza na idan ina kallon yadda ta koma wata katuwa, cikar kamala da kwanciyar hankali ya gama bayyana a tare da ita. Uwata, taho mana ki tarbi aminiyarki, ba kya tsaya daga nesa ba. Takuwa na so mai jikina a sanye, ina isuwa ta miƙe da hanzari ta rungume ni. Ta da laliban kunni na ta raɗa min, amaryar mu, ashe dai da rabon zaman mu cikin zuri'a ɗaya ko? Kai, masha Allah da wannan al'amari ƙawata. Jinye jikina na kalli mama cike da son ƙarin bayani, ta murmusa tare da cewa, uwata amarya. Ware idon ne kaina yana sara na dafa goshina ina fatan mafarki nake yi, saboda ba haka ne zaton zuwa auren ba. Uwata, yanzu da aka ɗaura miki aure bayan sakowar sallar Juma'a da wanda malam ya zaɓa miki. Ni ma daren jiya malam ke sanar min da maganar bisa umarnin Baba Umaru. Wayashe ciwo na ya dakatar da gabatar da lamarin a satin da muka dawo kamar yadda na sanar da ke a Saudiya. Yanzu ta shiga Fanta nan ta zo tafiya da ke gidanta. Kayan da zaki amfani da su suna can wanda Alhaji Musin ya tanada. Haka wacce za ta kula da gyaran jikinki duk tana can tana jiran ki. Ni ma yanzu iyalan malam da Hajiya Inna za su cika min gida da so mu gabatar da shagalin bikin shalelan Horeratu. Kalaman mama nake nazari tare da ƙarewa fuskanta kallo, duk da na san babu wasa a tsakaninmu, amma sai na ji wasa take yi dan kalaman Fanta ban ma bi ta kansu ba. Uwata, ki cika alƙawarin nan na cewa zaki biyayya tare da zaman amana da kowa ya zama mallakin ki. Cije lips ina ne na ji zafi, sai na tabbatar da gaske ne yau na tabbata matar aure. Hawaye ne suka zubo min wanda na rasa na meye, don ba zan ce na farin ciki ba, haka ba zan ce kishiyar shi ba. Dan kukan kawai nake muradin yi wanda na bashi suna na rashin dalili. Sai na janye jikina a na Fanta na isa gaban mama na zube saman gwiwoyi na a ƙasa. Na fashe da kuka ba tare da na haɗa jikina da nata ba. Ina dai zube jikina na kuma motsi. Janyon te tana cije lips saboda cikinta ya soma hankali, abubuwa sun soma yi mata wuya yanzu. Ta rungume tare da ɗora hannunta saman bayana tana bubbugawa a hankali. Sai haka ya sake karya min da zuciya, maimakon yin shiru sai na ƙara sautin kukan nawa. Uwata, wannan kukan farin ciki ne ko kishiyarta? Girgiza mata kai ne saboda ba zan iya furta kalma ba. Uwata, ambaci hamdala kawai da wannan kukan rashin dalilin. Samun kaina ne da ambatar hamdala a cikin zuciyata. Uwata, da mu ta karɓu saboda mijin da muke addu'a ne kika samu. Insha Allah zaki samu kulawa a gare shi, duk da akwai ƙura, amma na tabbata ba zai taɓa sanya ki atishawa ba domin kin samu tsayayyen miji ta kowane fuska. Zai jajirce wurin baki kariya. Allah ya tsare minki daga sharrin dukkan abinki. Amin mama na. Fanta ta amsa yayin da ni kam na ci gaba da yin kuka. Sannan ina fahimtar kalaman mama ta cikin kunnuwana tare da auna su a ma'aunin hankali. Ya isa Dija, taho mu je a soma gyaran akan lokaci. Dadan Hafiz na jiran isowar mu, yanzu ya turo sako. Dagowa daga jikin mama ne ina son shanye kukan tare da kallon idanun Fanta. Ta girgiza min kai ta kauda na kauda na gefe. Uwata, tashi ku tafi kada jama'a su soma taruwa, kin san abin magana bai da wuya su je su juye lamarin ta wani sigan da ba na fatar jin sa.
Na cewa an yi miki auren dole. Tashi ne da sauri na nufi ɗaki na. Ina shiga na tsaya gaban miro, na tsira fuska ta ido. Ina jin rashin damuwa, lamarin da ya jefa ni cikin mamaki kenan. Domin ko faɗo gaba har zuwa wannan lokacin bai ziyarce ni ba, balle damuwa ya samu hallin zama. Me kenan hakan yake nufi? Shin mijin zaɓin ruhina ne kenan? No, ban da zaɓi ko kaɗan a ruhina. Domin sau ɗaya ne kuma na ba mutum ɗaya tilo. Ai kam kowa yanzu kin yi mashi nisa, sai ki maza ki mai da kan mijinki. Juya ne muka zuba juna idanu da Fanta. Abin da na hango a cikin idanuwanta ya tsorata ni. Dai saurin juya mata baya cike da mamakin kishin da na hango a ƙwayar idanunta. Wato Fanta na kishin mijinta kenan? Sorry dai, ba shine ba shi na bawa zuciyata ba. First love ɗina shi ya ɗauke min ita. Mamanka ta min illa, Aliyu, dan na so ka tsakanina da Allah. Zancen banza kenan, malama, amsa kaya ki sanya domin ba zan fita da ke da wannan yalolan kayan ba. Ba maman Aliyu ba, kakan shi. Wara idanu ne ta zabgo min harara, sai na sake shiga mamakin sauyin halayyanta. Na juya mata baya tare da kallon jikina. Kayan barci ne, riga da wando masu santsi, duk da kyawu, duk da yau Juma'a, amma ko wanka ba mu sami yi ba saboda tashi da na cikin kasala. Har tsigan jikina ya riƙa tashi da safe, sai da na zauna a hantsi na sha ɗumin vitamin D, sannan na ji sanyin ya rabu da ni. Ashe duk alamun shiga matakin cikar kamala ne. Ya Allah, ka dubi al'amurana. Kalaman mama su tabbata a gidan aure na. Jan wandon kayan jikina da Fanta ta yi yasa na dawo hayyacina na kalle ta. Da sauri ta dallo min harara, na kau da fuskata. Zan cire miki kayan ne idan kin kasa cirewa. Dole na nufa ta sha gabana. Kin Khadija, za mu samu matsala da ke. Na sanar da ke dadan Hafiz na jiran mu ne, amma kin tsaya laudi ko? To Allah bai baki shiga bayan nan salon ki sake shanya ni ko? Ba amsa mata ba, na isa wurin kayan da ta ajiye mu, na ɗauka na sanya. Pakistan ne sabo domin a kwalinsa ta fitar. Hajiya mama ce ta aiko min da shi bayan dawowar mu Saudiya, don Jabir ya zo har sau biyu. Alama ya nuna cewa shi ma yana son zumunci. Rike da hannun juna muka fito, har lokacin mama na zaune a inda take tana aiki amsan wayoyin jama'a, haƙoranta sun kasa rufuwa. Kalli mama, tamkar za ta zuba ruwa ƙastace saboda farin ciki, amma ke kin yi fuskan shanu, anya zaki biyayya kuwa? Ban kula ta ba, na sunkuya gaban mama, ta shafa fuskata cikin cewa, Allah ya nufa uwata, lokacin da muke jira yayi. Masu kiran ki kin zama uwar mata sai su yi ihu don bakin cikin aurenki. Babu su mama, ki daina tuna abin da ya wuce don Allah. To uwata, na bari. Murmusawa ne a karan farko da jin zancen aure na. Mama za mu tafi, sannan sai ranar Monday za ta dawo saboda samun lokacin aiwatar da gyaran a kwanaki 3. Dan mata tun daga gida momi na ta turo ta domin ta gyara aminiyata. To Fanta, muna godiya, sai kun dawo, Allah ya taimaka. Na gode da wannan karamci, ki faɗa Alhaji ina godiya da kulawan uba da ya ɗaukar min alƙawarin zamewa uwata. To mama, zai ji. Jan hannu na Fanta ta na miƙe muka fice ina waigen mama. Tamkar an ce daga nan gidan miji za a kai ni saboda yadda nake jin kewar tafiyar kwanaki 3. Muna fitowa Fanta ta buɗe min gefen direba na zauna. Ta zauna a mazaunin direba, ta kunna motar, ta soma driving, lamarin da ya burge ni. Na kalle ta daidai, ita ma ta kallo ni. Murmushi muka sake wa juna, na ce, "Yaushe kika iya mota haka?" Na fa iya dama, bakin cikin Anti Nafisa ce tana ni tuƙi saboda kada dadan Hafiz ya gani ya siya min mota. Sai ga shi din ya siya min kuma. Wacce tafi nata tsada da kyau bata yarda ta iya ba. Shiru yana kallon bakin tana wani salo tare da makale murya wani wurin kiran dadan Hafiz. Sai lamarin ya bani dariya, na kulle bakina ina yi. Da kyau Aminiya ta saki jiki kawai, dama na yi salon ne dan ki dawo real Aminiya ta, mun samu damar tattauna zantuka irin na amine wanda suka jima ba su haɗu da juna ba. Wani aura Fanta? Na tsare gida domin ba na son ta manna min hauka. Idan mun je dadan Hafiz zai sanar miki, duk da ba haka ran shi ya so ba. Ban fahimce ki ba. Sun zaki fahimta, Hajiya Amarya na Khadijatu. Ban san iskanci Fanta, idan zaki min bayanin da zan fahimta ki min kawai. Domin ba da zan yi tunda na ambaci a yi min zaɓin mijin aure, kin ga ba da ikon hawa dokin bijirewa ko da kuwa musaki ne. Ko ba musaki ba, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Amin, please tell me, ba dan na isa ba. Aminiyata, ba kowa ne mijinki ba illa mai farin jini Sa'ad. Wani abu na ji ya sauka min cikin ciki na wanda ya fito daga makoshi na da ƙarfin gaske. Limshe ido na ne na sakanni na buɗe na kalli Fanta wacce ta mai da hankalinta kan titi. Alamu ya nuna Sa'ad ya jima da nashi ruhinki. Shiru ne mata domin bana son ban da ƙarfin gwiwa ƙalubalantar kalamanta. Masha Allah, da hasashe na can baya da ya tabbata. Kai wallahi na fi kowa farin cikin lamarin nan. Dama tun daɗin Hafiz ya kawo min labarin auren, na ce kada ya so mai aikata kuskuren nan domin na hango ƙaunar Sa'ad a idanuwanki.
Dan tunda na baki labarin shaye-shaye na ga yadda kika shiga damuwa, na sanya alamar tambaya, sai gashi na gaskata a zahiri. Idan kin gama sharhin gaibin naki, sai ki min shiru. Kunnuwa na su huta da jin hayaniya ko? Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashi na.